Dodo mai ban tsoro, mai cin naman mutane a kowace rana. Mutane suna matuƙar tsoronsa, amma sai dai wani yaro maraya mai suna Baƙo ya ce zai yi tunani domin magance matsalar. Dodon dai ya kasance mai zuwa lokaci bayan lokaci, yakan ɗauki mutane, wani lokacin ma ya ɗauki mutane biyu, wani lokacin ya ɗauki mutane uku, ya cinye ya ci gaba da tafiya abinsa. Inda da ya shigo gari mutane za ka ji ana kururuwa, ana ihu, ana gudu. Yaro mai suna Baƙo, yaro yana ta tunanin yadda zai ɓullo wa matsalar, sai ya ce to in Allah ya yarda ran da dodo zai fito shi kuma zai je ya magance matsalar. Ranar da dodo zai bayyana ya ɓuya a kusa da inda dodo yake fitowa. A lokacin da dodo ya bayyana, yaron ya ce da shi, "Dodo, ka fi ƙarfin kowa, amma ba za ka iya cinye kanka da kanka ba." Dodo ya yi dariya abinsa ya ce, "Hmm, ni kuma zan iya." Baƙo ya ce da shi, "Haka ne? To ka gwada haɗiye kanka, daga nan sai mu gani inda gaske kake." Sai dodo ya ce da baƙo, "In na haɗiye kaina to me za ka ba ni?" Sai ya ce, "Kai dai ka haɗiye, in ka haɗiye ni na san me zan ba ka." Dodo ya ɗan yi tunani kaɗan ya ce da shi, "Baƙo, yanzu kai ka san dai mun ƙulla alƙawari da kai, idan na haɗiye kaina me za ka ba ni?" Sai baƙo ya ce da shi, "Ka fara haɗiye kanka, ni na san abin da zan baka, zan baka kyawawan 'yan mata guda bakwai ka cinye su." Ba tare da wani dogon lokaci ba, dodo ya fara cinye hannunsa da farko, sannan ya zo ya fara cin gaɓɓan jikinsa, sannan ya zo ya cinye ƙafarsa, daga ƙarshe ma ya cinye kansa da kansa. Baƙo dai yana kallonsa ya gama abin da zai yi ya cinye kansa. Baƙo ya ce, "Ni za ka nuna wa dabara? Ni duk da dai ka girme ni, amma ni na fi ka dabara." Ba tare da wani ɓata lokaci ba, baƙo ya je ya sanarwa da 'yan gari, 'yan gari su zo su ga kyakkyawan aikin da baƙo ya aikata, yaro maraya. Yaro maraya ya je ya faɗa wa sarkin gari, sarkin gari ya mai goma ta arziki. Sarki ya ce baƙo ya zaɓi duk abin da yake so a garin, shi kuma zai masa. Baƙo ya ce shi ba komai yake so ba, face kawai sarki ya sa shi ya naɗa shi wani kawai abu mai amfani. Nan fa gari ya ruɗe da murna da kururuwa da shewa cewa baƙo ya kashe wannan dodo. Inda da mutane ba su san wani yaro wanda ake kira Baƙo ba, amma yanzu sanadiyyar wannan abin alkhairin da ya aikata kowa ya san shi. Daga nan fa kowane gida aka ce ya kamata gaskiya a kawo baƙo wani abu sanadiyyar wannan bajinta da ya aikata. Nan fa kowa ya tattaru ana girka wa baƙo abinci. Da ranar ta zo za a kawo wa baƙo abinci, aka haɗo abinci daga kowane gida daga garin. Kowa yana kawo wa baƙo wannan abinci, wannan nama, wannan ne da duk wani abin da baƙo yake buƙata. Ta ɓangaren baƙo kuwa da ya ga karamcin da mutane suke mai, inda aka kusan kwana 7 ana murna, yau kuma ga abin da suke mai. Ta ɓangaren baƙo ba abin da yake cewa banda cewa yau kun faranta min rai, ba a taɓa faranta min rai ba kamar yau a garin nan. Daga ɓangaren 'yan gari kuwa banda murna da shewa ba abin da ake yi, don bukukuwa aka yi ta yi na tsawon sati 2 ana ta murna, ana ta biriɗi, ana ta duk abin da ake yi na murna. Darasin da yake cikin wannan labari darasi ne wanda yake nuna cewa basira ta fi ƙarfi. Ko ta nan za ku ga yaro Baƙo ya yi abin da jarumai da manya-manyan mutane wanda aka shafa shekara fiye da 50 ana fama da wannan dodo, amma wannan yaro da bai fi shekara 14 ba ya zo ya yi. Ta nan ake nuna cewa babu wani abin da zai wuce wa wayo, don ko yanzu baƙo zai bugi ƙirji ya ce ya yi wa wani abu da aka shafe shekara 50 ana fama da shi wayo, wanda ba wani jarumi wanda ya yi abin da ya yi, ba wanda ya yi tunanin haka ma. To masu sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa, a nan ne za mu dakata ga wannan labarin, labarin da yake bayyana cewa hikima ta fi ƙarfi. Daga ƙarshe za mu ce muku masu sauraro, idan yanzu ne farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.